Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaran mu na yau da kullum. A yau za mu tattauna ne akan shirin da gwamnati ta yi na raba babura masu amfani da iskar gas, wato CNG, har guda 2,000 a faɗin ƙasar nan. Ku biyo mu domin jin wannan labari. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa. Gwamnatin tarayya ta fara shirin rabon babura masu amfani da iskar gas, wato CNG, guda 2,000 a faɗin ƙasar. Wannan shiri na daga cikin ƙudurorin gwamnati don rage dogaro kan man fetur da kuma sauƙaƙa tsadar sufuri ga al'umma. Shirin raba waɗannan babura ya samu amincewar Majalisar Zartarwa ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Baburan da suke amfani da CNG, wato iskar gas na halitta, ana ganin su a matsayin mataki na kawo sauyi wurin sufuri saboda rashin tsadar su idan aka kwatanta su da man fetur. Wannan zai taimaka wajen rage matsin lambar da tattalin arziki ga talakawa da hauhawar farashin mai a kasuwar duniya. Sufuri ya bayyana cewa an tsara wannan shiri ne domin sauƙaƙa sufuri ga talakawa tare da taimakawa rage hayaƙi mai gurɓata muhalli. Ya kuma ƙara da cewa shirin zai taimaka wajen samar da ayyuka ga matasa, musamman masu sana'ar tuƙin babura da tricycles. An fara rabon baburan ne a wasu manyan biranen kamar Lagos, Abuja da Kano, tare da faɗin faɗaɗa shirin zuwa sauran sassan ƙasar nan. Masu amfani da waɗannan babura za su samu rangwamen kuɗin gyara da kuma horo na musamman don kula da motocin. Wannan sabon tsari na amfani da CNG zai taimaka wajen rage raɗaɗin tsadar man fetur da rage gurɓatar muhalli, sannan zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. A cikin shekaru masu zuwa ana sa ran wannan tasiri zai yi zama madadin sufuri ga dubban 'yan Najeriya. Wani labarin kuma, a cikin wani ƙoƙari da gwamnatin tarayya ke yi na rage raɗaɗin hauhawar farashin kayan abinci, musamman shinkafa, ta sanar da faɗaɗa shirin tallafin shinkafa zuwa jihohin ƙasar nan. Wannan yunkuri na zuwa ne a lokacin da ake fama da matsananciyar hauhawar farashin kayayyakin abinci, musamman shinkafa, wacce ta zama ɗaya daga cikin abincin da 'yan Najeriya ke dogaro da shi. Ministan harkokin noma da raya karkara ya sanar da wannan sabon shiri a taron manema labarai, inda ya bayyana cewa gwamnati ta yi wannan shiri don rage tsadar shinkafa a kasuwa tare da tallafawa al'umma wajen samun sauƙin sayan wannan muhimmin abinci. Shirin zai taimaka wajen tallafawa manoma da kuma taimakawa wajen samar da ƙarin abincin shinkafa da zai wadatar da ƙasar. An riga an fara raba shinkafar tallafin a wasu jihohi, kuma yanzu an faɗaɗa zuwa dukkan jihohi domin a tabbatar da cewa duk 'yan Najeriya sun amfana da wannan tallafi. Gwamnati na sa ran rabon shinkafar tallafin zai taimaka wajen rage farashin shinkafa a kasuwa, wanda haka zai rage raɗaɗin da talakawa ke sha saboda tsadar kayan abinci. Jihohin da suke fama da tsadar kayan abinci za su fara amfana daga wannan shiri nan ba da daɗewa ba. Wannan shirin tallafin shinkafa yana daga cikin ƙudurorin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da sauƙaƙa rayuwar talakawa da kuma tabbatar da cewa kowa ya samu damar cin abinci mai arha. Tare da wannan yunƙuri, ana fatan za a rage raɗaɗin hauhawar farashin kayan abinci a ƙasar nan. Da wannan muka kawo ƙarshen labarinmu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labaran da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa tare da mu. Sai an jima.